Duk da kaka gidan da kayan da ake shigowa da su daga waje suka yi a kasuwanni, masu masana'antu a Najeriya na ci gaba da yin ƙoƙarin tallata irin wanda ake samarwa a gida, tare da jaddada buƙatar samun mafita daga cikin gida Najeriya. Masu masana'antun Najeriya na ci gaba da yin ƙoƙari wajen samar da kayan cikin gida, inda suka jaddada buƙatar samun mafita a cikin Najeriya. Bisa yabawa da muhimmiyar rawar da ƙanana da matsakaitan masana'antu ke takawa wajen bunƙasa tattalin arziki, gwamnatin tarayya ta hannun hukumar NASENI na sake jaddada goyon bayanta kan yadda ake samar da kayayyaki na cikin gida.
And the government has to come into our aid in that regard by stopping series of attention given to imported goods.
What mostly is causing people to actually not to patronize Nigerian products, like you have rightly said.
A jihar Kano, jami'an gwamnati da ƙwararru kan harkokin kamfanoni da masu ƙirƙirar fasaha sun haɗu domin ɓullo da hanyoyin bunƙasa harkokin masana'antu.
So yeah, of course, with adequate funding, industries should be able to make quality products. And
It's a very important meeting. In fact, I was so happy when I heard that it's a group discussion on made in Nigeria products.
Taron na yankin Arewa maso Yamma, wanda ya haɗa ƙungiyoyi, ya kasance wani dandali na tattaunawa kan ƙalubale da samun mafita da ke da alaƙa da samun kasuwa da kuma haɗin gwiwar masana'antu.
The world is transitioning into sustainable and renewable.
This is a stove. It's a local manufactured stove. It's manufactured.
Hukumar ta NASENI da mahalarta taron sun yi baje kolin kayayyaki da ake samarwa a Najeriya, wanda haka ke nuni da tasirin da Najeriya ke da shi a fannin masana'antu.